Allah ya taimaki sarki.
Waziri,
Ranka ya daɗe.
Ka kawo mana bokan?
Ga boka nan mun zo tare da shi.
Boka,
Allah ya taimaki.
Ina sanar da kai wani mafarki da na yi mai haɗarin gaske. Mafarki ne mai tashin hankali, wanda kuma sanin kanka ne mafarkin mu sarakuna haɗari ne gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka nake so ka duba mu.
Ka duba duk abin da ka gani, ka yi wa mai martaba bayani na gaskiya, domin ni na san irin aikin.
Me ka gani?
Allah ya taimake ka. Abin da na gani al'amarin babba ne.
A gaya mana shi duk tsananin girmansa.
Zai iya tafiya da wannan masarauta da dukkanin kafatan wannan masarauta. Zai iya tafiya da dukkanin wannan masarauta da kafatan dukkanin wannan masarauta.
Sai ta bakin ka boka.
Zai iya tafiya da wannan masarauta da kafatan wannan masarauta.
Kai, boka, hattara.
Sai ta bakin ka boka.
Zai iya tafiya da wannan masarauta da kafatan wannan masarauta gaba ɗaya.
Ka yi wa kanka can kai. Me yasa baka tsaya ba?
Wannan masarauta ranka da ne. Irin
Waziri, ba ka da
Ranke daɗe, da kin dawo ai ya kamata a shirya mana tattaki mu fita ki zagaya gari, domin mu je mu zagaya gari, ki gagare mutanen garin ma su ganki.
Ke rabu da ni, mutanen garin nan naku ba cika ba, addini ne ya wadace su ba. Ka je ka shirya ka fita kuma su dinga maka wata fassara daban. Gaskiya ba na jin zan iya.
Duk da haka dai a fita a kewaye gari ne.
To, tunda kin ci haka zan yi ƙoƙari dai in ga abin da zai yi. In mai martaba ya shigo zan je in nemi izini a gurin shi. Idan ya amince shi kenan sai ki shirya mana.
Wurin ke.
Ashe ba ka da hankali? Ba ka ji? Tambaya ma kake yi? Sarki ba ya hana ka ka noma ba sai bayan shekara 4. Ka noma wannan gurin shine ka zo ka noma. Zane shi! Zane mu shi! Duk wacce ya kare ban da ita. Tsaya guri guda! Ba zai shi aiki mai martaba. Zane shi aiki mai martaba ne. Yau! Masa. Yau! Bashi! Amar! Bashi sha! Masa! Bashi sha! Kamar! Bashi sha! Masa! Aikin mai martaba ne. Sa masa!
Allah ya taimake ki.
Me bawan Allah nan yayi ake tafka mai wannan dorinar haka?
Wato Allah ya taimake ki ya ƙara miki nasara. Wannan gona da kike ganin ta, mai martaba ya ce kada ya noma. Ya saba umarnin mai martaba. Wannan gona da kike gani an faɗa masa kai ya noma sai bayan shekarar. Dan menene zai zo ya saba umarnin sarki ya zo ya kama gona ya noma ta? Wannan hukuncin da kika zo kika tara ana masa hukuncin mai martaba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Allah, bawan Allah nan saboda bai bi umarnin ku ba, kuke same shi kuke ta tafka masa bulalan nan. Umarnin ku fa ne bai bi ba. To mu kuma ya zami da ba ma bin umarnin Ubangijinmu?
Allah ya taimake ki. Wannan fa hukuncin mai martaba ne.
Tashi ka tafi.
Ya yake.
Kwata-kwata wannan abin da kuke bai dace ba. Amma Allah ya shirye ku.
Daɗe sun yi taimako kuma kin kyauta. Ai shekara 2 da ta wuce ai da mai martaba ma ɓace wannan gonar ne. Ki ci gaba da ƙoƙari a kan irin wannan ranki daɗe. Shi wancan tsoho da kike gani. Ina gaya miki cewa fa ki gona irin ta suwan bi, gona irin ta suwan bi sai dai ɓace ta. Gonan nan kin ga ga goba, ga yalo, ga mangwaro. Amma ranki daɗe wai sai ya ce ai wannan ba cimar talaka ba ce. Ranki daɗe ya ce wai ai ba da ce za a riƙa kawowa ana ci. To kin ga zuwan nan naki ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Gimbiya kenan. Ke wata magana kike da ita haka da sai da na fito fada sannan zaki zo kina neman izini maimakon a yi ta kafin na fito?
Allah ya taimaki sarki. Gani na yi abin da na zo da shi na fadar ne ba na cikin gidan ba.
To.
Allah ya taimaki sarki. Na zo ne a matsayin mai nasiha ba a matsayin ya ba.
To, ina jin ki.
Allah ya taimaki sarki. Gani ne akwai rashin dacewa akan abubuwan da fadar nan take gudanarwa. Shi ne na zo ne maka nasiha Abba. Ka dubi girman Allah. Ka dubi girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A daina duk abubuwan da suka bai dace da masarautar nan ba.
To, ya kamata a yi?
Allah ya taimaki sarki. Gani na yi ga haraji da ake karɓa a gun manoma. Sannan kuma idan sun yi noman su raba shi biyu su kawo fada rabi. Allah ya taimaki sarki, gani na yi wannan bai dace da musulunci ba. Shi ma ba haraji ake ce mai ba, jizya ake ce mai.
Kashi.
Saboda zalincin masarautar nan. Sai an ƙwace gonaki ba ƙodago. Wallahi ba ƙodago. Kin gani da za ki taimaka sai a da ƙodagon nan wallahi. Sai in sa banki ga yaro na.
Alaikum assalam.
Sani baba.
Sani yarinya.
Ana wuni.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya fama da jama'a.
Alhamdulillah.
Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya
Amin. Amin.
Kuma dama na ce bari in zagayo in zo mu gaisa ne.
To na gode. Na gode.
Allah ya taimake ki ranki. Godiya yake ranki dai.
Yarinya wannan na menene?
Na ga kana da buƙatar su.
Godiya yake ranki dai.
Yarinya na gode. Na gode yarinya. Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Na gode yarinya. Na gode ƙwarai. Na gode ku gaida gida. Allah ya sa a gama lafiya. Albarka.
Allah ya taimake ki ranki dai.
Na gode ikon Allah.
Gimbiya, ina fata bakin sake dawowa ba ne don ki gaigaya min irin maganganun da suke ɓata min rai kamar yadda kika yi a wancan karan.
Abba, ina mai takaici a ce wannan masarautar mahaifina yana ɗaya daga cikin azzaluman sarakunan da ake magana a kansu.
To, wani zalunci muka yi?
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inni haramta zulmu ala nafsi, ya haramta ma kansa zalunci kuma ya sanya shi abin haramci a tsakaninmu.
To wanne ne zalunci daga cikin irin hukuncin da muka yi?
Abba, a masarautar nan aka zana wani tsoho, sannan a gabana aka mari wani dattijo, saboda kawai ba su kawo amfanin gonan da suka shuka ba, ba su kawo masarautar nan ba. Wallahi Abba, Allah baya barin zalunci. Mulki yana ɗorewa ne kawai da adalci, kuma Allah baya barin azzalumin shugaba.
Gimbiya, na fahimci kin gane yadda kika shiga raina a matsayinki na ƴa ɗaya tilo da nake da ita. Shi isanya kike yin ƙoƙarin faɗin duk wani abin da kike so ba tare da kin yi la'akari da irin tashin hankalin da zan shiga ciki. Amma duk da haka ina roƙon ki Gimbiya, da idan kina da maganganu irin waɗannan da za ki faɗa da kika san suna so samun rai, don Allah kar ki sake yi mun su a fada. Ki tashi ki bani wuri.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Wai abin da Gimbiya take nan me take nufi? Ni ma dai na ga sabon salo. Da zara an yi mata magana sai ta ce Allah ya hana, Annabi ya hana. Mu da aka ɗora mu kan al'ada, mun yi ƙarfin wannan.
Waziri, Allah ya taimake ka. Yarinya ta kawo ƙarfi har tana so ta riƙe mana shishigi akan harkokinmu na mulki.
Ya zuwa yanzu babu da wani motsi da za mu yi dangane da wannan masarauta sai yarinya ta nemi ta kawo ayoyi ko hadisai a cikin lamuran, wanda kuma sanin kanka ne ya ci karo da al'adunmu. Wannan abun ya fara saka ni cikin damuwa. Wannan shine dalilin da ya sanya a ce mai wannan zama da kai domin samun shawarwari.
Gaskiya ne, Allah ya huci zuciyarka. Wannan al'amari al'amari ne da dole bukanta maka rai. To amma Allah ya taimake ka, abu ne mai sauƙin warwarewa, domin dukkaninmu nan al'adar ita ta kawo mu wannan matsayi, kuma da ranmu da lafiyarmu Allah ya taimake ka, ba za mu bari wani abu ya zo ya fi ƙarfin al'adarmu ba. To ga shawara, ni ina ganin Allah ya taimake ka in ba dan ba dan ba wannan yarinya da tun na aika ta lahira.
Kar in ji batu waziri, kar in ji batu waziri.
Allah ya taimake ka.
Ya kenan guda ɗaya tilo.
Ai shi ɗan sarki duk inda yake, inda ya cika ɗan sarki, idan ya yi nisa da fada, Allah ya taimake ka, ai tamkar kiyama aka kai shi. Ina nufin ko dai a ɗauke ta a kai ta can wajen hakimi mai garin gabas, domin mutum ne mai zafi, ka umarce shi ba za ta fito ba sai da izininka.
Mun ɗauki shawarar miƙa ta ga aure, mun kuma mai da shi umarni waziri.
Allahu akbar. Allah ya ji kan gwaggo ta soro. Allah ya huci zuciyarka.
Allah ya taimake
Sarkin dawaki. Cin abu da hagu. Eh? Ka ce kai har yanzu zaman Ingila dai bai sake ka ba ko?
To, ai ranka ya daɗe. Har ka tafiya hankali. Wani abu ne ya ban mamaki. Yanzu abin nan da ya faru, abin da mai martaba ya yi daidai. Yanzu idan wannan abin ya fito, gari ya ɗauka, menene matsayin fada? Martabar ta ya faɗi ya yadda darajar fada gaba ɗaya.
Kai ma dai ka faɗa. Shi yasa wani abin muke kallon shi mu kuma zura masa idanu. Amma har nawa yake mu da muka zauna da uban shi, muka zauna da mahaifin shi, muka kuma yi duk abin da za mu yi. Duk wata kitimurmura da duk wani noke-noke idan mutum ya ɗauko shi kafin ma ya kai ƙarshe mu mun san inda za shi. Kuma sarkin dawaki,
Allah ya taimake ka.
Da kake wannan magana, tafi wannan yarinya sani ne ba ta yi ba tun kafin a ɗaura aure aka haife ta. Kan
Ni ne na ce ki zo saboda kaɗaici ne na ji ya dame ni, na ce bari ki zo mu hira. Tashi ki dawo nan.
Ranka ya daɗe, ba zan iya jerawa da kai ba.
Ke? Ba ni na ce ki tashi ki dawo nan ba?
Yi haƙuri.
Ba zan dai iya ba.
Kinga, tashi ki dawo nan. Dan dawo kusa da ni, ni nake da buƙata haka. Ba ki ciki da buƙata haka ba. Kinga? Tashi ki dawo. Ki tashi ki ki ci. Tashi dawo. Zauna nan. Yawwa. To yaya? Eh? Yaya kika ji ƙanshin tunanina? Ya burge ki? Ya? To ni kuma sai in haka. Kin san shi turare akwai wanda ma idan aka sa shi sai yi wata bai daina ƙanshi ba. Zauna sosai. Ya ji? Kamar yadda nake bayani. Dan zamo. Ki zamo na shi ki bar kusa. Yawwa. Dan ƙara zamowa. Zamo dai. Yawwa. To ni kuma sai in zame haka. Yawwa. Ƙara zamowa. Zamo. A. Dawa kina jira ne? Ko ba ki? A ga waje?
Ranka yi daɗe.
A. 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 Wurin. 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 Wurin.
Barasa ka sha?
Ba sa wuce
Ranka ya daɗe. Sai kuma ka je ka sha barasa baka tunanin wata rana kai ma sarki ne?
Sarki ne. Sarki ne. Sarki ne ma.
Kai ma yanzu sarki ne? Ka gaya maka ƙarya ke.
Kujerar.
Kaga, kaga. A'a.
Wai kujerar.
Kaga, kakka zauna. Tashi ka gani. Kana gani daidai?
Ah?
Kaga, tashi mu shiga. Tashi ka shiga ciki ka yi bacci. Tashi mu je.
Wala.
Mm-mm.
Kula